To fa, ana wata ga wata yadda mahaifiyar Maryam, wato matar Mai Nasara, ta fusata kuma ta ɗauki shawarwarin mutane, inda ta kira 'yarta Maryam zuwa gidanta, inda take ba ta umarnin cewa ta rabu da Mai Nasara ko kuma ita ta rasa ta, inda Maryam ta ba wa Mai Nasara umarnin cewa da ya sake ta ta dawo gida ta zauna domin ta faranta wa mahaifiyarta rai. To mai sauraro, sai ka bi mu a hankali har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji rikita-rikitar da take ciki a cikin wannan shiri, inda a yanzu haka dai Maryam ta dawo gida tana zaune tana addu'a Allah Ubangiji ya kawo mata miji nagari wanda ya fi Mai Nasara. To mai sauraro, kafin mu ɗora ma daga wannan rahoto daga wannan tasha ta Duniyar Labaran Kannywood, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni. Kada ka manta da liking a ƙasan bidiyonmu da kuma comment domin mu ji ra'ayoyinku a kan wannan sharhi da muke kawo muku. A yanzu haka dai kalaman mahaifiyar Maryam, wato matar Mai Nasara, ya yi matuƙar zafi a kan wannan 'ya tata, inda take furta manya-manyan kalamai waɗanda ba su dace a ce ta furta su ba, inda a yanzu haka dai mahaifiyar Maryam ta umarci Maryam da ta zaɓi ɗaya daga ciki, ko ta zaɓi mahaifiyarta ko kuma dai ta zaɓi Mai Nasara, inda a yanzu haka dai Maryam matar Mai Nasara ta zaɓi mahaifiyarta a kan Mai Nasara, inda yayin da ta koma gida ta ba wa Mai Nasara umarnin cewa ya sake ta domin farin cikin mahaifiyarta. Ita a yanzu dai ba za ta iya ɓata wa mahaifiyarta rai ba. Wannan kalamai ya yi wa Mai Nasara girma a ka, ya kasa ce mata komai. Wannan yanayi da ta shiga, matan Mai Nasara ta shiga wani yanayi wanda ba ta taɓa shiga ba a baya, inda a yanzu haka dai ta nuna wa mahaifiyarta tana matuƙar son Mai Nasara. A yanzu haka idan ta rabu da Mai Nasara za ta iya shiga wani hali wanda ita kanta ba ta san irin halin da za ta shiga ba a lokacin da aka ce babu Mai Nasara a kusa da ita, inda Mai Nasara ma yakan ji ta zama tamkar wani ɓari daga jikinsa, inda bai son rabuwa da ita, inda mahaifiyar Maryam ta ba ta umarni da gaggawa kan cewa ta aikata abubuwan da ta sa ta, sabida ba ta son ɓata lokaci, inda a yayin da sauran ƙawayen Maryam suka zo har gida domin ganin mahaifiyar Maryam, a nan ne dai suka samu nasara wajen kushe Maryam a wajen mahaifiyarta, inda mahaifiyar Maryam ta ɗauki wannan ziga a gare su. To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha ta Duniyar Labaran Kannywood. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora.